Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a na wannan gida mai albarka, barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya mai albarka ta Baraki Herbal Medicine Center, wacce take kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To ‘yan uwa, yau ga mu ɗauke da sahihin magani na ƙarfin maza ga duk wanda ya kasance mazakutarsa ba ta da ƙarfi, ko kuma minti 1, minti 2 idan ya je wa iyalinsa sai ka ga mutum yana saurin kawowa. To yawanci hakan yana faruwa ne sakamakon ƙarancin ƙarfin mazakuta. Wani za ka ga gaban nasa ma ya mutu gaba ɗaya, wani za ka gan shi ɗan mitsitsi ne. To haƙiƙa ana samun matsala, wani yana samun matsala ta fuskar sanyi, wani kuma basir ne yake damunsa yake ja masa wannan matsala. To wannan magani da za mu kawo muku shi, kowace iriyar matsala ce ta ja maka, za ka warke, za ka rabu da wannan matsala ta rashin ƙarfin mazakuta da ƙanƙancewar gaba. Duk wanda gabansa ya ƙanƙance ya koma ɗan ƙarami, to wannan magani shi za ku haɗa, cikin sauƙi za ku rabu da wannan matsala. Farko abin da za ku samo, za ku samo kokomba. Idan kun samo kokomba, za a yayyanka ta ƙanana ƙanana. Sai kuma abu na biyu da za ku nema shine karas. Idan kun samu karas, za ku yayyanka shi, shi ma ƙanana ƙanana. Sai kuma abu na uku, za ku samo citta, citta ɗanyar citta, ma'ana citta mai yatsu, ita ma za ku yayyanka ta ta zama ƙananu. Sai kuma abu na huɗu da za mu nema shine zuma. Za ka samu zuma ku mai kyau. In kun samu zuma ku, za ku ajiye ta gefe guda. To abin da za ku yi shine, na farko ga wanda yake da blender zai iya, in ka gama yayyanka su ƙanana za ku markaɗa wannan mahaɗai. Wanda kuma ba shi da blender, za ka samu ƙaramin turmi sai ka yayyanka. Bayan kun yayyanka su ƙananu, sai ku kirɓe su turmi mai kyau mai tsafta. Sai a samu kwano mai kyau, sai a zuba a cikin tukunya, a zuba ruwa kamar kofi 4 zuwa 5. Bayan kun zuba, sai ku tafasa magani ya tafasa sosai. Bayan ya tafasa, sai ku sauke. Idan an zo za a sha, sai a zuba zuma cokali ɗaya. Ana shan wannan haɗi ne da yamma kafin a kwanta da iyali. To matuƙar kuna haɗa wannan magani kuna sha, za ka samu ƙarfi. Za ku yi amfani da wannan magani kamar tsawon sati guda. Yauwa, na tsawon sati guda za ku haɗa. In sha Allahu, in dai kuka haɗa wannan magani tsawon sati guda, to in sha Allahu wannan ba ku da damuwa. In sha Allahu za ku samu ƙarfi sosai wanda baya iya gamsar da iyalinsa. To wannan haɗi shi ya kamace ku. Amma kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan gida namu mai albarka, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu lokacin da muka ɗora. Sannan kuma ku share wannan bidiyo namu, ku share ɗinsa ga 'yan uwa da abokai su amfana da wannan fa'ida kamar yadda kuma kuke amfana. To 'yan uwa, wannan haɗi ana yin sa ne na tsawon sati guda. Eh, sati guda za a haɗa wannan magani. Yauwa, eh, in sha Allahu idan ya tafasa sai a sauke, a samu kamar kofi guda, a zuba zuma cokali ɗaya, sai a juya. Sannan sai a sha. Bayan ya ɗan da ɗuminsa za a dinga shansa. To duk wanda ya samu sati ɗaya yana yin wannan magani, to in sha Allahu za ka samu ƙarfin mazakuta. Ko da ya kasance baya wuce minti 1, minti 2 sai ga ka kawo. Wani kuma za ka ga gaban nasa ya yi rauni, ya koma ɗan ƙarami. To idan kana haɗa wannan haɗin, gabanka zai yi kauri, zai ƙara ƙarfi sosai. Bi iznillahi. Kar ku manta, ga mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu a nambar mu ta WhatsApp. Duk mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta wannan namba, ko haɗe-haɗen magungunan mu, ko wanda yake so ya yi sabon aure yana so a haɗa masa magani wanda zai ɗauki shekaru ya kasance cikin ƙarfi. Bi iznillahi, to in sha Allahu wannan magani dai gashi nan mun kawo muku shi fi sabilillahi, sai a je a aiwatar da shi domin wannan haɗi yana da ƙarfi sosai. Assalamu alaikum.